Sabon sarkin Lushi ya sami su, barka da zuwa, ranka da. Abdullahi, a ɗan zo kawai, feel free, ku ɗan zo nan gurin mu taya mu zuwa, ku ɗan zago kawai, ku zago. Feel free, feel free.
Ku sake jikin ku, ku fito, mun taru da nan dun ku ne, ba mai kama ku. In ba a ce za a kama ku ba, za ku gan mu a nan ba. Mun zo ne don farin cikin abin da kuka yi. Ba yadda abu zai mutum zai abin alheri a kama shi. Don haka ku fito, muna buƙatar mu gan ku. In muka gan ku kuma za mu zama muku shaida, tunda mun gan ku mun san ku kun tuba ba kwa yi. Amma wanda yake nuna fuskarsa ba bai tuba ba kenan, yana da kwanciya. Don haka duk wanda ya san yana cikin yara 27 ko 8 ɗin nan, in kana nan ka fito. Wanda suka yi nisa ma ku musu fito, su fito don mu gansu, mu san su, mu sa musu albarka.
To kamar da kuka sani, tsohon ɗan majalisar mu na Zungur Galambi da Miri ne ke magana. Wannan ke nuna maka cewa maganan wani kamu ko wani abu wallahi babu shi yanzu, mun wuce wannan wajen. An riga da an wuce wannan wajen. Ina saura. To ranka daɗe, yanzu ran da muka zo yawa in wannan majalisar da yake cewa idan da kamen ne da za a zo ba, kuma kun sani ba sai da a ce wasu zo. So a feel free, ba maganan. Ina sauran.
Inda da ghetto ne, ba duka ne aka ce su zo ba.
Eh, sai dama ɗan kaɗan kawai su turo wasu yara ko ghetto su turo na sauran su.
Ka gani, mutum ne wajen ɗan abin da ya mun ce some of them za su
Eh, ƙaro mana wasu, ƙaro mana wasu kawai mana su.
Kar da bakwai, kar a kai hoton mutum biyar, kaga an yi mishi ƙarya. Maganan tuban su ne ya kai sama, shi ya sa muka zo.
Haka ne.
Kuma an baka amnesty, aka san kai kana cikin amnesty, ko ana neman irin ku an ganka za a ce a wannan tubai ne. Ku gaya musu.
Kun san dalili ne da ya ce a fito ɗin, kamar da shi wakilin yake faɗa shine ko da gobe wani abu ya faru da kai a inda kuke faɗan, za a ce wannan fa shi dama ya tuba, ba cikin wannan hidimar faɗan, ko kuma shi ya ajiye makaminsa. Shi yasa muka ce mutum ya fulfule kawai ya zo, kar ya damu da cewa za a kama ni ko kuma wani abu zai faru. To bari mu ci gaba. Kamar yadda ba magana ɗauka a hoto ko wani abu, shi yasa lokacin da idan aka ce maka an ma afuwa, to sai me ya rage a ciki? To gabanin a gama shiri za mu ci gaba da tattaunawa. Kamar da yadda kuka sani, muka ce wannan fada da yawanci yaran da suke yi suna yi ne tsakaninsu da Yalwan Makaranta da ɗan Lushi da sauransu. Wannan yasa muka yi tattaki muka yi har Yalwan Makaranta, muka miƙa wa shi Sarkin Yalwa da katin gayyata tare da Sarkin Lushi barka da zuwa. Kuma alhamdulillah ga su nan sun sami isowa saboda su ga duk wannan ne ga wannan da ya gane ga wakilin Sarkin Yalwa ga kuma sabon Sarkin Lushi, sabon Sarkin Lushi ya sami isowa. Faɗan nan yawanci da yaran da suke ganin daga wurin sarauta ne ya samo asali, wani kuma daga wani wajen su, sai ka ji har an zo matakin da wai ɗan Yalwa ba zai shiga Sabon Ƙaura ba, ɗan Sabon Ƙaura ba zai shiga Yalwa ba, ko ɗan Sabon Ƙaura ba zai je Lushi ba, ɗan Lushi ba zai zo Sabon Ƙaura ba. Wanda wannan abun ya ba mu al'ajabi matuƙa.
Gabanin a ci gaba da
Kan wa'innan sun wakilce su ne da Hassana, wasu kuma da sanin su kawai wannan sun wakilce su. Ka gaya masa.
Shi kenan, na mu ci gaba. Karkata. A kasancewa ba za mu ta ɓata lokaci ba, a yayin da ake ƙoƙarin mutum dai ya fahimci asalin me aka sa a gaba. Ɗazu mutum ya ce za a zo kama su ne, an watsa. Yanzu wani ya sake cewa ya yi kana ɗauke shi a hoto ne. A ga iya ga wani ne, zan kira su, jan kira su da kanka, jan kira su, jan kira su da kanka. Ranka ya daɗe, da irin wayannan wahalhalun da kake gani muka yi ta fama. Wallahi akwai wanda, ranka ya daɗe, mu je gidansu ya kai kusan sau uku kafin nan mu samu a kawo mana shi. Wasu kan ce an zo kama ku ne, amma wallahi haka za mu ta daurewa sai mun sami ganin mahaifin. Wallahi akwai wanda mun je gidansu ya kai sau huɗu. Da an zo an leƙa sai a ɗauka cewa mun zo kamo ne, muka ce to ba kuma muka zo ne ba. Wasu ba su feel free ba sai lokacin da muka zo muka fara kiransu a zauren sarki, mu ce ka zo da ɗanka. Wani sai ya zaga ya je ya ce ƙarya ne, sarki yana waye, in an tara ku ba za a zo a kama ku. Sai muka ce to mai anguwanni, masu anguwanni su riƙa zuwa da su da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Allah ya saka masu anguwanni mai Sabon Ƙaura da alheri. Allah ya saka masu anguwanni da alheri, Sabon Ƙaura da alheri. Wallahi masu anguwanni ba abin da za mu gaya muku sai dai godiya na musamman. Sarki zai ɗauki waya kira mai anguwa, ce kira mana ɗan gidan wani su zo da babansa. A yayin da taro ke kan taro, sai ga sarkin Gwallameji ya sami isowa. Dama kamar yadda muka gaya muku, faɗa ne tsakanin ina da ina har da Gwallameji, sai ga sarkin Gwallameji ya sami isowa. Allah ya saka alheri sarkin Gwallameji. Ga sarkin Gwallameji ya sami isowa, Allah ya saka da alkhairi. To matasa, ku lura da wani abu guda ɗaya. Ga sarakunan wuraren da kuke faɗa da su ɗin nan, alhamdulillah duka mun gayyace su kuma sun zo nan gurin. So idan da ku yi mana adalci, ba wani ma magana ɓoye ɓoye ma da za mu da kai. Kana faɗa da ɗan Yalwa makaranta, mun ce ma ga sarkin wanda kuke faɗa da shi. Ka ce kuna faɗa da ɗan Danushi, mun ce ga sarkin su ya zo. Faɗa da Gwallameji, ga sarkin su ya zo. Ka ce kwanan mede, kwanan Hinjin Makafi, to ga mai gayya ma nan kusa, tsohon ɗan majalisar Muhammad Tanko Yusuf, ku tafa masa. Ga gidansa tsallaken inda kuke ce ake tsare ku. Idan wani abu yanzu ya same ka, ka sami ɗan Sabon Ƙaura, dan Allah ka faɗa gidan honorable, gashi nan gidan Tanko Dutse, tambaya kawai na da gidan Tanko Dutse, ka faɗa ga gidan babanka a wajen. Bai na ɓata kanka lokaci. Ba ma sai ka je gidan sarki ba. Kuma wannan abin da muka gaya muku ya samar da waɗannan, dan Allah idan aka je aka bi ka da gudu a Lushi, kar ka tsaya a wani waje, faɗa gidan sarki, ka je tudun na tsira. Idan a Yalwan makaranta ne ka je gidan sarki, ya za ka fara tudun na tsira. Kama idan gidan sarkin Gwallameji ne, shi ma gashi a bakin hanya, dama waɗanda kuke fara da su kenan. To sai me kuma? Dan Allah ku feel free, fito kawai ka yi zaman ka. Ranka ya daɗe, kamar yadda kuka sani za mu ci gaba da program.